Akwai mutanen da suke da matsala na cutar glaucoma. Iya binciken da aka yi a cikin maganin da yake da tasiri yake ƙara wa mutum ƙarfin ido. Na farko, magani na farko yana maganin ƙaiƙayin ido. Na biyu, yana maganin rashin gani na hazo-hazo. Na uku, mutumin da diabetes ya taɓa masa ido. Na huɗu, mutumin da aka masa aikin hakiya aikin ya lalace. Na biyar, mutumin da yake da cutan glaucoma wanda ya fara taɓa masa ido zai kashe masa ido. Suka ce in ya sami 'ya'yan wannan icen aka soya shi, bayan da aka soya shi aka tabbatar da yayi baki, sai aka nika, da aka nika sai a dinga ɗaukan ƙaramin cokali ana shan sa, amma shi sau biyu ake sha. Daga cikin maganin da yake na farko shine yana rage wa mutum nauyi da ƙiba. Na biyu kuma yana buɗe hanyoyin jini, kamar mutanen da suke da matsala na rashin circulation ɗin jini a jikinsu. Kuma yana taimakawa mutumin da yake samun ulcer na rikicewan ciki, yana taimakawa mutumin da baya gani sosai, yana saukar wa mutum hawan jini. Duk jinin da yake hawa, ko da a ce rayuwarka baka iya rayuwa sai da maganin asibiti, to kana fara shan san Allah da ka rabu da maganin asibiti. Sannan kuma yana maganin damuwa da kunci, domin zai sa ka yi bacci sosai da sosai. Sannan kuma yana taimakawa mutum wannan ulcer ta dame shi, ko da ulcer ya sa yana aman jini. Ba wani bishiya ba ne, shine 'ya'yan tafasa. Shine ake ce masa cassia seed. Wannan yana tasiri sosai. Yanzu da ƙasar China ana kawo mana gwangwani ɗaya muna sayan sa naira 6,000, 7,000, 9,000. Kuma daga Jigawa suke zuwa su ɗiba. Kuma a Dawanau ake musu assembling ɗinsa, a sa musu a buhu, a ɗora musu a mota, a kai Lagos, a sa a jirgin ruwa su tafi da shi. Wani amini na kwanakin baya a Kano ya yi odan wani green tea daga South Korea. Da aka kawo green tea ɗin Najeriya, da ya buɗe shi ya gani, watansa 6 fa yana jiransa fa. Wallahi muka samu ganyen tafasa ne. Kuma a cikin binciken da aka yi na farko, yana maganin hepatitis, yana maganin ciwon koda. Koda mutum an ce yana da kidney infection, in aka samu ganyen tafasa, ka samu rabin ƙaramin cokali a ruwan zafi ya sha da safe ya sha da yamma. Suka ce ka bashi wata guda, a je a sake duba kodar a ga ya take. In kuma ka samu 'ya'yan tafasa aka niƙa shi, bayan an soya shi kana shan sa, suka ce duk matsalar kodar da kake da shi da izinin Allah za ka samu sauƙi. Da ma matsalar da yake faruwa shine so da dama wasu abubuwan muna jin su ne ba ma iya aikatawa.